Kuma gwamnati da ita kanta hukumar ba da agaji ta duniya, wato UNICEF, sukan kashe makudan kuɗaɗe domin gabatar da waɗannan ayyuka a ƙananan hukumomi 14 da muke da su. Me ya kiranka ga al'ummar jihar Zamfara?
To, babban kira na guda biyu ne. Abubuwan nan da ake samarwa na ruwan sha, to al'umma su san cewa nasu ne. Ya kamata idan sun lalace su yi tsari, su fito da tsari ne da za su riƙa kula da su, domin in sun lalace to su ne ba za su samu ruwa ba. Amma idan suka ɗauki tsari na gyaran su, to ina tabbatar maka cewa duk abin da gwamnati za ta yi, to za ta ƙara ƙarfafa abubuwan ne. Maimakon a koma wajen gyare-gyare, kaga za a je ga wuraren da babu a samar da su. To sai na biyu, akwai wata babban matsala ta kashi a ƙasa. Wannan ba ƙaramar barazana ba ce ga al'umma kuma ga lafiyarsu. Don haka muna kira ga al'ummar jihar Zamfara, kamar yadda muka ɗabbaka hukumar ƙaramar hukumar mulki ta Tsafe da Talatan Mafara da Birnin Magaji, suna ɗaya daga cikin waɗanda aka bar kashi a ƙasa. To muna fatan sauran ƙananan hukumomi su yi koyi da waɗannan ƙananan hukumomi domin lafiya al'umma.